Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 28. Fatan su kawo Ibrahim da wannan mutumin mariƙinta shi ne ya dawo ya fito da ita daga cikin kurkukun, a maida ta cikin kotun nan. Amma shi ba wannan ne shirinsa ba. Ya riga yi wa kansa alkawarin cewa daga jibi da zai kama ranar da za a sake zaman shari'ar, ƙafafun Fadila ba za su sake taka kowane ƙazamin waje ba. Zai ƙare shari'ar ne a ranar, ya kuma danƙa mata ‘yancinta a tafin hannunta, ‘yancin da zai wanke ta a idanun duniya, kuma ‘yancin da za ta zaga ko'ina a cikin Ikara da kuma shi kansa babban gida ba tare da wani mai zarginta ba. Abin da ya rage masa kawai yanzu shine Allah ya tabbatar masa da wannan alkawarin da ya ɗauka. A hanyarsa ta shiga cikin gari bayan sun sauka daga jirgi, ya kira Jabir, wannan ƙaramin lauyan da kotu ta bashi a matsayin mataimaki. Shi ya gaya masa sunan kurkukun da Fadila take da kuma kwatancenta. Adam yana iya ganin mamaki ƙarara a fuskar Sa'id lokacin da ya ce da Awwal ba gida za su nufa ba, sai ya je wajen Fadila tukunna. Dan har sai da Sa'id ɗin ya tambaya, ba sai gobe ba? Ya girgiza kansa kawai. Ta ya zai iya wani bacci ba tare da ya je ya ganta ba? Ta ya zai iya rintsa bai je ya ga waɗannan idanun ba? Awwal ko cike da ɗokin tuƙi ya ta bin kwatancen map ɗin da Jabir ya turo masa ta wayar Sa'id. Dan shi idan za a ɗora masa bindiga a lokacin ba zai ce ga inda tasa take ba, sai dai a shigar da harsashin kawai. Zuciyarsa ta yi girma kamar gingime manget ɗin da suka tara a ƙofar kurkuku. Aka buɗe masa suka shiga bayan ya nuna ID card ɗinsa. Bayan sun yi fakin ko wani daga cikin masu gadin ne ya shigar da su wajen receptionist ɗin. Inda suka tarar da wata ɗirkekiyar mace zaune a kan desk ɗin, fuskar ta babu ko ɗigon alamun rahama. Zuciyar Adam ta sake matsewa da tunanin har kwana nawa Fadila ta tana rayuwa da irin mutanen nan. Matar ta ɗauki wani kan wayar intercom bayan ya gama mata bayanin waye shi da kuma abin da yake tafe da shi. Receptionist area, a kai Binta Abubakar waiting room, lauyanta ya zo ganinta. Tana faɗin hakan ta ajiye kan wayar, sannan ta miƙa masa ID card ɗinsa da ta gama dubawa. Daga nan ta umarci wata matron da ke gefenta da ta kai shi can waiting room ɗin shi kaɗai, su kuma su Sa'id su jira shi a nan. Lauyanta. Adam ya maimaita kalma a zuciyarsa sanda matron ɗin nan ta ja shi zuwa wata ƙofar. Ya Fadila za ta ji idan aka ce mata lauyanta ne ya zo ganinta? Lauyanki ne ya zo ganinki. Wata matron ta faɗa tsaye akan Fadila. A lokacin ƙarfe 6 da 'yan mintuna ne na yamma. Tana zaune a harabar masallaci bayan an idar da sallah magariba. Tafin hannunta da ya saɓa da kuma alamun kanta take bi tana ɗayewa a hankali. Yayin da kyankyan wacce sai bayan da aka idar da sallah ta zo ta zauna a gefenta, take ba ta labarin da ba ganewa take ba. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mai naci irin matan nan ba. Ko kaɗan rashin kulatan da take baya damunta. Haka za ta yi ta binta kullum da labarai marasa kan gado wanda ita ba fahimtarsa take ba. A yau har sawa ta aka canza mata aiki daga ɓangaren surfe aka mai da ita zuwa kicin. Babban aikin da ta lura kowa ke rububinsa a kurkukun. Dan aikinsa a sauƙaƙe yake. An riga an yi komai kafin ya ƙaraso kicin ɗin. Abinci kuma sai dai mutum ya ture shi. Da haka sauƙin aikin da ta samu a yau ya sa kanta hannun nata ta ɗaɗɗago har da saɓa. Ta ɗago da fuskarta ta kalli matron ɗin da ke tsaye a kansu. Akwai bambanci mai yawa tsakanin Fadilan da ta shigo cikin kurkukun 'yan kwanakin baya kaɗan da kuma yadda take a yanzu. Ta rame, ta yi duhu, lallausar sumar kanta duk ta dunƙule saboda rashin gyara. Leɓanta duk ya yi saɓa saboda bushewa, sannan ga wani ƙaton tabo a saman girarta na ciwon da ta ji da ƙarfen gado. Zuciyarta ta maimaita abin da matron ɗin nan ta faɗa, sannan ta sa jan fenti ta soke shi. Ta yi zaton ta sallami Kutama da kalmomin da ba lalle ne ya sake waiwayarta ba. Me kuma ya sake dawowa ya gaya mata? Ƙara tallata mata muhimmancin shaidun wajensa zai yi? Ko kuwa gaya mata zai yi ya saukar da farashinsu? Wai lauyanta, lauyanta, ta sake maimaita kalma a zuciyarta. Haka ya kira kansa a wancan zuwan nasa na farko. Ya yaudari hukumar kurkukun suka shigo da shi wajenta, ya kuma yaudare ta ta kai kanta gabansa. Amma ba a ciza mummuni a rami ɗaya. Ba dai ƙafarta ta sake takawa wajensa ba, don ba ta fatan ko a kotun idonta ya subuce ya sake kallonsa. Ba na buƙatar ganinsa, Matron Salame, a ce masa kawai ya tafi. Saboda me? Kina sana kuwa cewa jibi ne za a sake zaman shari'ar ki? Ko wajen na ya fara miki daɗin zama ne? Wata doka ce a kurkukun cewa ba a ƙin amsa maganar matron. Don hakan kaɗai zai iya jawo maka yini guda a ɗakin duhu. Ɗakin da zaka ji kamar an maida kai cikin mahaifiyarka ne saboda duhu da kuma rashin iskarsa. Ba don haka ba da Fadila shiru kawai za ta yi.
Dan sabon abin da ya shiga jerin abubuwan da ta tsana shine rashin son magana. Ta girgiza kanta. Ba na buƙatar ganinsa ne kawai. Sak waɗannan kalaman Metron Salama ta maimaita wa Adam. Shi ma ya maimaita a zuciyarsa ya kuma maimaita su a fili. Fadila ba ta buƙatar ganinsa. Ba ta buƙatar ganinsa. A ina take yanzu? Kai tsaye tambayi Metron ɗin, wadda bata kawo komai a kanta ba ta amsa. Suna harabar masallaci. Aiko tana rufe baki, bai jira komai ba ya shiga tsallake fararen kujerun da ke wajen, ya nufi ƙofar da za ta kai shi cikin kurkukun, ƙofar da za ta kai shi wajenta. Metron Salama na ƙoƙarin dakatar da shi amma bai ko saurare ta ba. Ganin da gaske yake shiga zai yi, ta yi gaba da sauri, amma cikin rashin sa'a ta yi tuntuɓe da wata kujera ta faɗa har ƙasa, ƙashin ƙafar ta ya gurɗe nan take. Ba su bar shi ya ganta ba. Bai samu ya ƙarasa inda zai ganta ba, don kamar yadda ya kwana da sani ne, kowace kurkuku cike take da masu tsaro ta ko'ina da mutum bai isa ya ƙarasa ciki ba, musamman ma wajen kwanan ɗaurarru kuma a lokaci irin na dare. Ya rufe idonsa rub, gashin sama ya haɗe da na ƙasa. Lalube kawai yake a cikin kansa tun bayan dawowarsa gida. Yana neman wannan dauriyar da ya amfani da ita a baya. Dauriyar da ya shekara guda cif yana yawo da taswirar idanunta a cikin tunaninsa. Don ya yarda wannan dauriyar ita kaɗai ce za ta kwantar da hankalinsa a yanzu. Kwana guda ba komai ba ne akan shekara guda. Ya ayyana hakan sannan ya buɗe idanunsa a hankali. Daidai sanda iskar damuna da ke shirin shigowa ta kaɗa a harabar wajen. Ƙarfe 1 ne na dare a lokacin. Don haka garin na Zaria ya yi baƙi da kuma shiru, musamman ma a wajensu da babu mutane sosai. Ya tabbata su Sa'id ma sun yi nisa a cikin bacci, don tun bayan da suka yi jam'in sallolin da ke kansu, ya lalaba hanyar ɗaki ya shige. Amma shi har yanzu ko gezo idonsa bai yi ba. Ya riga ya saba, duk sanda ya ci karo da kes mai sarƙaƙiya, tarin tunanin cikin kansa baya taɓa barinsa ya rintsa. Balle kuma irin wannan kes ɗin da ya shafi wani sabon ɓari na rayuwarsa, wato dangi, da kuma yarinyar da yanzu yake jin zai iya yin komai don ya kare ta. Ya miƙa hannunsa na hagu ya tsiyaye kofi na ƙarshe daga ƙaton kwalin lemon da ke gabansa. Jibi ne, jibi ne ranar da ya maka ta ƙarshe a wannan shari'ar, kuma baya fatan daga jibin nan, daga 'yan kallo har alƙalin, wani ya ƙara takawa cikin kotun nan da sunan shari'ar babban gida. Ya riga ya tsara cewa daga gobe zai tattara komai, ya kuma rufe komai ɗin. Sannan ya yarda cikin zuciyarsa Allah zai taimake shi akan hakan. Ya kai kofin bakinsa ya kurɓi lemon, sanyin ya ratsa har cikin ƙirjinsa. Sannan ya mai da idanunsa ya rufe su. Ɗaya bayan ɗaya jan hasken da ke cikin idanun ya shiga haska masa abin da zai faru a gobe. Jigo a ciki su ne Ikara, Kawu Ibrahim, Sile, Ana. Iya waɗannan sunayen kaɗai yake hangowa. Bai san cewa har da nasa suna a cikin waɗanda ƙaddara ta tanadar ba. Washe gari, ƙarfe 9 na safe, Ikara. Babu inda zaki. Kawu Ɗanjuma ya maimaita hakan a karo na uku tun bayan shigowar Sadiya, wadda ke magiya akan ya bata ta koma Abuja gidan aikinta. In kin ga kin ban nan, to tabbata an gama shari'an nan ne kuma komai ya lafa. Sadiya ta muskuta ta sake muskutawa. Ba fa zai yiwu ba, ta ayyana a ranta. Yau kwanan maganin da ta karɓo a wajen boka 6 kenan, kuma ya riga ya shaida mata idan har ta kai wani satin ba zai yi aiki ba, sai dai ta dawo ta sake karɓar wani. Yo ina kuma ta ga wani kuɗin? Bayan kusan duk abin da ta samu ne ta naɗo a gidan hajiyar ta kai masa. Da alƙawarin idan har ta samu ta ajiye ƙullin maganin da ya bata a makwancin alhajin hajiyar, to shi kenan ba zai ƙara marmarin wata mace a duniya ba sai ita. Kuma ko bai saki hajiyar ba, to tabbas ne ita sai ya aure ta. Ta ya kuwa za ta zauna akan wata dokar Kawu Ɗanjuma ta yi wasa da damarta? In har yana tunanin yadda ya tsaye da abubuwa da yawa a gidan da wannan zancen nasa na sai an gama shari'a, haka ita ma zai tsaye da tata rayuwar, to kuwa bai isa ba. Yayanta ne shi, amma yanzu da take gabar cimma ƙudurinta, ba ta tunanin ko ubanta ne ya fito daga kabarinsa ya hane ta za ta saurare shi. Fassarar tunaninta ɗaya ne da karin maganan nan, ta yi nisa ba ta jin kira. Ta sake gyara zama. Kawu, gaskiya wannan ba hukunci ba ne. Hajiya fa ta rasu tsawon shekaru kenan, ba wai zaman makoki ake yanzu ba. Don haka bai kamata kawai don ana shari'ar bincike a ce za a tsaida abubuwa ba, ciki kuma har da aikina. Mutanen nan ma ai sun min mutunci. Yau wata na ɗaya da ɗoriya fa kenan a gida. Inda wasu ne da tuni ba su nemi wata sun rabu da ni ba, ya kamata dai a duba gaskiya. To su nemi watan mana, ai ba su kaɗai ne da gida a Abujar ba.
Duk sanda kika koma ba za ki rasa wani wajen ba. Kar ki manta cewa ni fa tun da farko ba son wannan aikin naki nake ba. Yana rufe baki kuwa ta yi karab ta amsa. Kawu, zancen son aiki ai yanzu bai taso ba. An riga an rufe magana nan tun farkon tafiyata. Jikina zan bautar ba wani ba, don haka babu ruwanku. Kawu ɗan Juma ya ɗan jim ganin yadda take amsa masa maganar gatse-gatse ba kamar yadda ta saba a baya ba. Sai ya gyaɗa kansa kawai, sannan ya ƙara jaddada maganarsa. Babu inda zaki je fa sai an gama shari'an nan, Sadiya. Inda ke wata mai hankali ce ai ba sai an gaya miki ba. Kishin mahaifiyarki kaɗai ya isa ya sa ki gane hakan. Amma na fahimci tun bayan aurenki na biyu ƙwaƙwalwarki ta toshe. In ban da duniya babu komai a gabanki yanzu. Magana ta yi mata zafi, duk kuwa da ta san hakan ne. Amma sai ta kawar ta hanyar yin wani guntun murmushi, kafin ta bashi amsa da ta shayar da shi mamaki. Ai kuwa ƙarya ne a ce bana kishin Hajiya wallahi. Na ga waye ma ya farfaɗo da shari'a in ba ni ba. Ina ce ai daga Bintin har ƴar uwata ta ni na gano su a can Abuja. Sannan duk toshewa ƙwaƙwalwa ta kawo, ai ba ni na kai shari'an nan kotu ba. Ba ni na yi abin kunya kai ƴar ɗan uwana kotu ba. Iyaka ta shaida kawai. Sannan kuma na tabbata babu sunana a waɗanda za a nuna wa Alhaji. Tana nufin mahaifinsu, a matsayin masu tada husuma bayan ransa. Tana faɗin hakan ta miƙe ta yi hanyar fita. Bata ko kalli fuskarsa ba da ke cike da mamakin nuna masa ainihin halinta da ta yi. Dama biyayya da take masa a da, fiye da rabinta saboda abin hannunsa ne, ba wai matsayinsa na yayanta ba. A yadda take hango kanta yanzu kuwa, ita mai arzikin kanta ce. To meye ma? A yi manta wannan 'yan magana zai yi, da zarar ta kawo alhajinta a matsayin maneman aurenta. A ƙofar ɗaki ta ci karo da Yahaya. Sarai ta san zancen shari'a ya zo yi wa kawu ɗan Juma. Da haka bata ko kalle shi ba, ta zura wani kwancen takalmi mai tsini da Hajiyar ta bata, sannan ta nufi hanyar barin sashen. Daga Binta har Hajiyan da aka kashe yanzu ba sa gabanta. Wanda yake da rai ko kuma abin mora ai shi duniya take yayi. Ta ayyana hakan a ranta tana tafa tana gurɗewa saboda yadda tsinin takalmin yake shigewa cikin ƙasa. Lissafawa kawai take da ta je ɗaki za ta buga wayar Hajiya ta shaida mata cewar gobe za ta taho. Zuwan da daga shi kuma sai dai ta dawo Ikara a ɗaura mata aure ta koma a matsayin matar gida. Kawu Yahaya ya bi ta da kallo sannan ya taɓe baki ya juya. Ya fi kowa jiran ranar da za ta koma aikatau ɗinta. Don tun farko yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba kawu ɗan Juman baki ya barta ta tafi. Ba don komai ba sai don irin uwar masifar da ke tsakaninta da matarsa. Kullum babu ranar da za ta zo ta faɗi ba a ji kansu ba. Sau da yawa ma har da dambe. Amma kuma duk da haka shiri suke sosai da babbar 'yarsa. Dan a lokacin da yarinyar ke tashi, matar tasa ta yadda ita saboda kunyar 'yar fari. Ita Sadiyan ce ta ɗauke ta ta kula da ita har ta girma, don ko aure ta da ita take tafiya. Yanzu kuma dawowarta an ce masa ta koyi wasu ƙarin ɗabi'u na wulaƙanci. Dan an ce tunda ta zo ko ruwan gidan ba ta sha sai na roba. Kuɗi ne ta zo da su maƙil a cikin jakarta. Wanda yake da tabbacin sato su tai, dan ba a biyan 'yan aiki irin wa'annan kuɗin. Fatansa ɗaya yanzu a ce kawu ɗan Juma ya bata izinin tafiya, don kafin ta ja ra'ayin 'yar tasa ta ce za ta bi ta. Kamar zai shiga ciki kuma sai ya fasa. Zuciyar shi ta bashi shawara ya bi bayan ta ya ji abin da ya faru. Da haka ya mai da takalmansa ya juya. Ƙarfe 10 na safe. Ikara. Ƙarfe 10 daidai, Sa'idu ya faka motar da ya tuko daga cikin garin Zaria jikin katangar babban gida. Babu ɓata lokaci kuma Adam ya buɗe murfin motar ya fito. Ya kalli ƙofar shiga babban gidan wadda take a wangale kamar mai musu maraba. Idansa kuma ya kai kan samarin da ke zaune a baranda waɗanda suka taso ganin tsayuwarsu. Sannan ya juya ya kalli ƙatuwar motar 'yan sanda da suka taho da ita, wadda ke ƙoƙarin tsayawa a bayansu. A yau komai zai ƙare. Ya ayyana hakan a zuciyarsa. Babbar kotun da ke cikin jihar Zaria ta zauna akan shari'ar da iyalan Malam Idris Musa suka shigar game da ƙarar 'yar ɗan uwansu Binta Abubakar Idris bisa zarginta da kashe mahaifiyarsa Hajiya Balaraba. Bayan duk wasu bayanai na gabatarwa, alƙali ya ɗago ya kalli Adam ya yi magana cikin harshen Turanci. The defense may begin to present its case. Tafintan da ke gefe ya fassara dukkanin maganganun daga Turanci zuwa Hausa, Hausa zuwa Turanci, ya fassara hakan kamar yadda ya saba. Lauyan mai karewa zai iya fara gabatar da hujjoji da kuma shaidunsa. Adam ya miƙe a hankali daga mazauninsa ya taho gaban alƙali. Takunsa cikin nutsuwa yake, sannan babu abin da mai kallo zai iya tsintowa a cikin yanayinsa. Ya tsaya a daidai saitin gaban alƙalin, sanda gefen idonsa ya hango Fadila, wadda ke zaune daga can ƙarshe a teburin magatakarda. Kanta a sunkuye yake tana kallon yatsunta, don haka bai hango idanunta ba.
Waɗannan idanun da suka yi barazanar karya zuciyarsa ɗazu da ya fara ganinta. Yana tsaye daga saman benen kotun a lokacin, bayan ya guje wa masu neman rahoton da ke bibiyarsa tun daga wajen su kawu Ibrahim. Shi da Jabir ne, wato mataimakin aikinsa, wanda ke nuna masa sakamakon binciken lafiyar ƙwaƙwalwar Ana da ya sa aka yi a wani asibitin kuɗi. Dama tun dawowarsa Jabir ya shaida masa cewa yanzu kes ɗin Fadila ya yi girman da har ya shiga kunnen 'yan midiya, kuma an samu ƙarin wasu gidajen rediyon da suka nuna ra'ayinsa akan shari'ar. Har ma sun samu sun yi magana da Kutama, saura shi kawai suke nema ido a rufe. Ba sauraron Jabir yake sosai ba a lokacin. Rabin hankalinsa na kan gate ɗin shigowa kotun da yake iya hangowa daga inda suke tsaye. Saboda kamar kowa a wajen, shi ma jiran ƙarasowar Fadila yake. A ƙarshe dai babu wani ciwo da result ɗin yake nunawa. Da haka sun fi danganta matsalarta da rashin kulawa kawai. Amma ni a nawa hangen ina ganin kamar har da matsalar aljanu, wato spiritual problem, da kuma rashin samun fahimtar hakan daga 'yan uwanta balle a bata agaji. Jabir ya ƙara zancen daidai sanda motar da ke ɗauke da tambarin kurkukun mata ta karyo cikin kwanar wajen. Ba shiri ya sakar wa Jabir takardun hannunsa, ya ce masa ya jira shi, sannan ya juya ya hanyar sauka ƙasa. Yallaɓai, me zaka iya cewa game da yadda wannan shari'a take tafiya? Kana ganin zaka iya nasara bayan dukkanin shaidun da aka gabatar? Me zaka iya cewa akan yau da zaka karɓi shari'ar? Yallaɓai, da gaske ne akwai wata alaƙa tsakaninka da wadda ake zargi da laifin? Zaka iya gaya mana meye ainihin dalilinka na karɓar wannan shari'ar? Masu neman rahoton nan suka yanyame shi daga kafar benen da ya sako. Bai ko saurare su ba, ya ratsa ta cikin su ya nufi inda motar kurkukun nan ke ƙoƙarin fakin. Sai a sannan su ma suka kula da hakan, saboda haka suka rufa masa baya da sauri. Amma cikin sa'a sai masu tsaron da suka fito daga cikin motar suka tsaida su, da tunanin ko Fadila za su je su yi wa magana. Amma shi ya samu ya wuce har zuwa gabanta. A lokacin ta fito daga motar kanta a sunkuye, tana ƙoƙarin cire takalmin ƙafarta da ya haɗe a cikin rigarta. Don haka mai tsaron da ke riƙe da ita ce ta fara masa magana. Yallaɓai, ba a bamu damar kowa ya magana da ita ba, don haka ciki kawai za mu shiga da ita. Ta faɗa hakan ne bayan ta karanta ID card ɗin da ke saƙale a wuyansa, wanda ya nuna mata shi lauya ne. Sai dai shi idonsa na kan Fadila, don haka ya ga sanda ta lura da tsayuwarsa a gabanta, da kuma sanda ta ɗago gaba ɗaya ta kalle shi. Abin da yake hasashe ne ya tabbata a lokacin. Idanunta sun yi fari, kuma sun ɗashe ɗas. Babu abin da ya iya gani a cikinsa sai tashin hankali, ruɗani da kuma firgici. Sannan a lokacin tana kallonsa ne da dukkanin wani mamaki na duniya. Da haka in mata ya murna ganinsa, waɗannan abubuwan sun danne hakan. Ya haɗiye yawu a cikin maƙogaransa sanda ya lura duk wani mahaluki da ke cikin kotun ya ɗora hankalinsa ne a kansa. Tun daga ɗazu bai sake ganin ta ba, ba su kuma yi wata maganar kirki ba, saboda hayaniyar mutane da kuma shirye-shiryen zaman kotun. Amma tun daga ɗazun bai san sau nawa zuciyarsa ta rantse da sai ya ɗauki fansa akan Kutama ba. Sai ya ƙuntata masa kamar yadda ya ƙuntata wa idanun nan da ya shiga kowane ƙalubale na rayuwarsa ya fito tare da su. Ya gyara tsayuwarsa daidai saitin alƙalin, sannan ya ɗan gyaran murya kaɗan ya fara magana. Ya mai girma mai shari'a, daga lokacin da aka shigar da ƙarar nan zuwa yanzu, mun saurari hujjoji daga ɓangaren masu shigar da ƙara da kuma bayanai daga ɓangaren shaidun da aka gabatar, waɗanda dukkaninsu suna tafiya ne akan tunanin abokin aikina. Saboda haka duk wasu maganganu da shi da shaidunsa suka tsaya a nan suka faɗa, sun yi su ne bisa rashin sanin gaskiyar lamarin da kuma ainihin wanda yake bayan laifin. A yau zan fito da komai, kuma zan bayyana wa kotu yadda rasuwar marigayiya ta kasance da kuma wanda yake da alhakin wannan kisa. Dan ba kamar yadda kotu ta ɗauka ba ne tun farkon shari'ar nan. Babu laifin Bintu wadda lauyan masu shigar da ƙara yake zargi, ko kuma wadda ake zargi daga baya, wato Habiba. Ba 'yan kallo ba, hatta sauran lauyoyin da ke zaune sai da suka tsaye da idonsa a kansa, jin ya ambaci cewa babu laifin Habiba. Adam ya ɗan murza yatsansa na dama, sannan ya faɗi abin da ya kwana ya tashi da shi a ransa. Yana neman kotu ta bani damar gabatar da shaiduna. Alƙali ya gyaɗa kansa. Kotu ta baka dama. Zan so in kira Binta Abubakar a matsayin shaidata ta farko. Sunan ya fito kai tsaye kuma ya daki tunanin kowa a wajen. Hakan ya sanya tashin maganganu daga wajen 'yan kallo. Hatta alƙalin sai da ya gyara zaman gilashinsa ya ƙara da kallonsa. Tana cikin jerin sunayen shaidun da ka bayar? Sunanta yana ciki, ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya gyaɗa kansa. Kotu ta baka dama. Sai kawai juya ya kalli inda Fadila ke zaune. Idanun da yake jin ciwon suna tsaye suna kallonsa. Amma wannan karan fayau suke. Babu mamaki ko ruɗani irin na sauran mutanen da ke bayanta. Bata san zai kira ta ba, amma bata tsorata ba.
Ya lura ta daɗe da cire kalmar tsoro daga zuciyarta tun daga lokacin da ta karɓi shari'ar nan. Ranar da ya fara ganinta, sanda ta ture mamakin ganinsa ta yi masa bayanin komai dalla-dalla, da kuma ranar da za a fara zaman kotun, sanda ya je lallashinta a matsayin wadda za ta fara shiga kotu da zargin kisa. Amma buɗe bakinta tambayarsa kawai ta yi, "Habiba ta zo?" Fadila ta miƙe daga inda take zaune, zuciyarta a dake, ta nufi wajen tsayuwar masu shaida. Magatakarda ya ce, "Ki faɗi sunanki, kuma ki faɗi kowace kalma dalla-dalla don za a rubuta." Idanunta na sunkuye, amma muryarta a tsaye take kyam. Ta ce, "Binta Abubakar. Bintu Abubakar." Kotun ta ɗauki shiru lokacin da ake rantsar da ita. Mafi yawan mutane daga cikin 'yan kallon hannayensu motsi suke da ƙaguwa a fara shari'ar. Daga teburin zaman lauyoyi kuwa Kutama kallon mataimakinsa ya suka yi murmushi a tare. Adam ya matsa jikin akwatin da take tsaye bayan gama rantsar da ita. Amma muryarsa a tausashe fiye da ka'ida yadda yake ya fara magana. "Na san zuciyarki tana cikin wani irin hali a yanzu, Bintu. Rayuwarki ta hargitse kuma an ƙuntata miki ta hanyoyi da dama akan laifin da baki aikata ba. Na san cewa kin shiga wata mummunar rayuwa da baki taɓa sani ba akan zargi kawai. An saka ki ƙorafi ya mai shari'a." Muryar Kutama ta karaɗe wajen. Idanun kowa ya juya kansa, amma banda Adam da Fadila. Lauyan mai karewa yana ɓata kotu lokaci da kalaman da ba su da amfani. Alƙali ya girgiza kansa. Ƙorafi bai karɓu ba. Adam bai jira zauna Kutama ba ya ci gaba. "Kar ki damu kanki. Wannan shari'ar gaba ɗaya an fara ta ne don a wanke ki daga zargin nan. Sannan mafi yawan mutanen da kike gani a nan." Yatsansa ɗaya ya nuna sama, sannan ya yi alamun zagaye, ma'ana gaba ɗaya kotun. "Sun zo ne don ganin kin fita daga wannan halin, kin sami ‘yancinki na rayuwa." Masu saurare, ga fa zamanmu na farko bayan Adam ya karɓi shari'a, kuma yanzu ya fara gabatar da shaidunsa, sannan nasa salon daban ne, don shaidarsa ta ma fara da wadda ake zargi ne. To ko yaya za a ƙarƙare wannan shari'ar? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.